Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Benue sakamakon rikicin da ya jawo asarar rayuka. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar jikkata shugaban ISWAP na Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA reshen jihar Kano ta dawo da 'yan Najeriya sama da 100 daga Agadez. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Iran ta lashe takobin yi wa Amurka lahani matuƙar ta kai mata hari. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa jihar Benue a ranar Laraba sakamakon hare-haren da suka addabi al'ummar jihar, musamman a garin Yelwata da ke ƙaramar hukumar Guma. Shugaban ya sauka a sansanin rundunar sojin sama da ke Makurdi da misalin ƙarfe 12:58 na rana. Ziyarar tasa na zuwa ne bayan fushin jama'a da jimamin ƙasa baki ɗaya saboda kisan da ya hallaka sama da mutane 100 cikin 'yan makonnin da suka gabata. A lokacin ziyarar, ana sa ran Tinubu zai je garin Yelwata tare da ganawa da sarakunan gargajiya, shugabannin ƙananan hukumomi da shugabannin tsaro. Gwamnatin jihar Benue ta ce tattaunawar za ta mayar da hankali kan yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Don girmama ziyarar shugaban ƙasa, gwamnatin jihar ta ayyana ranar Laraba a matsayin hutu domin baiwa mazauna yankunan damar halartar taron da kuma bin diddigin abubuwan da za su shafi ziyarar. Wannan ita ce ziyarar farko da Tinubu ya kai jihar Benue tun bayan da rikicin ya ƙara tsananta. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta ce ta aike wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙudurorin dokar haraji da ta amince da su a hukumance domin ya rattaba hannu su zama doka. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dattawa, Sanata Yemi Adaramodu, shi ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja. A bara ne dai Tinubu ya aike wa majalisar ƙudurorin domin su yi nazarin su sannan su amince da su a matsayin doka. Ƙudurorin dai a baya sun yamutsa hazo sosai a zaurukan majalisun da ma a faɗin ƙasa kafin daga bisani majalisun na wakilai da dattawa su amince da su. Sanata Yemi ya ce yanzu ƙudurin ya bar hannunsu, yana kan hanyar sata zuwa wajen shugaban ƙasa domin ya sanya masa hannu ya zama doka. A cewarsa, bayan an kammala aikin daidaita su kuma, akawun majalisar dokoki ta ƙasa zai mayar da su kundi ɗaya, su kuma shugabannin majalisar dattawa da ta wakilai za su sa hannu a aiki da su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirye-shiryen kwaso 'yan Najeriya da suka makale a ƙasashen Iran da Isra'ila. Wannan mataki na zuwa ne bayan barkewar sabon rikici tsakanin ƙasashen biyu. A wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kimiebi Ebienfa ya fitar, ta bayyana cewa ofisoshin jakadancin Najeriya a Tel Aviv da kuma Tehran na ƙoƙarin tuntuɓar 'yan Najeriya domin tabbatar da cewar sun dawo cikin ƙoshin lafiya. An shawarci duk 'yan Najeriya da ke waɗannan ƙasashe da su kiyaye dokoki da matakan tsaro na cikin gida tare da tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya mafi kusa domin yin rijista da samun ƙarin bayani. Ma'aikatar ta yaba da jajircewar ma'aikatan jakadancin Najeriya a ƙasashen biyu tare da tabbatar da cewa gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace domin kare lafiyar 'yan Najeriya a ƙasashen waje. Saboda haka ana shawartar dukkanin 'yan Najeriya da abin ya shafa da su kiyaye matakan tsaro da kuma tuntuɓar ofishin jakadanci mafi kusa domin yin rijista da samun ƙarin umarni. Baya ga haka, gwamnatin tarayya ta sake kira da a dakatar da faɗa tsakanin Isra'ila da Iran, tare da buƙatar ɓangarorin su rungumi tattaunawa, su mutunta dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya, kuma su baiwa rayuwar fararen hula muhimmanci. Masana sun yi gargaɗin cewa yaƙin da ake gwabzawa a tsakanin Isra'ila da Iran zai iya shafar farashin man fetur a duniya, kuma hakan zai iya yin illa ga tattalin arzikin Najeriya. Masanan na cibiyar Commercio Partners da ke Lagos sun bayyana fargaba ce a cikin wani rahoto da cibiyar ta fitar mai taken "Farashin kayayyaki ya sauka a Najeriya a watan Mayu, amma akwai matsala a nan gaba", wanda aka wallafa shi ranar 16 ga watan Yunin shekarar 2025. A cewar rahoton, rikicin da ake fama da shi a yankin Gabas ta Tsakiya zai iya rage yawan man fetur ɗin da ake samarwa a duniya, wanda kuma zai kai ga tashin farashin sa a kasuwanni. Majiyar mu ta rawaito cewa farashin ɗanyen mai ya riƙa yin tashin goron zabi a 'yan kwanakin nan, inda ya haura dalar Amurka 75 kan kowace ganga. Sai dai tashin na nufin farashin zai tashi a gida Najeriya, inda farashin zai iya kaiwa naira 1,000. A yanzu dai ana sayar da man ne daga tsakanin naira 870 zuwa naira 920 a gidajen mai. A ci gaba da yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda, sojojin Najeriya sun samu nasarar jikkata jagoran ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi a dajin Sambisa. Dakarar rundunar ke ƙarƙashin Operation Kalacen Wuta, wanda ɓangare ne na rundunar sojojin saman Najeriya da ke ƙarƙashin rundunar Operation Haɗin Kai ne suka kai harin. Majiyoyin sojin Najeriya da ke rundunar, wanda Major Janar Abdulsalam Abubakar ke jagoranta, ta ce an aiwatar da wannan aiki ne a dajin, inda 'yan ta'adda suka ci gaba da taruwa a sabon sansanin da suka kafa tare da shirya kai hare-hare kan fararen hula da ke kusa, musamman garin Izge. Wasu majiyoyin leƙen asiri sun ƙara tabbatar da cewa fitaccen shugaban ƙungiyar ISWAP Abu Mus'ab Albarnawi ya samu munanan raunuka a fuskarsa yayin harin ta sama, duk da cewar har yanzu ba a tabbatar da matsayin raunin da ya ji ba. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta bayyana cewa jam'iyyar adawa ta PDP bata cika ƙa'idoji ba a yunƙurinta na gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa karo na 100. A wasiƙar da ta aike wa PDP, hukumar ta INEC ta ce wasiƙar buƙatar amincewar da PDP ta aike mata bata cika ƙa'idojin tanade-tanaden da hukumar ta shimfiɗa ba. A ranar 30 ga watan Mayu ne PDP ta aike wa INEC wasiƙa domin sanar da ita shirin jam'iyyar na gudanar da taronta da za ta gudanar a hedikwatar da ke Abuja. A cikin wasiƙar, shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Damagun ne kaɗai ya sanya mata hannu. INEC ta bayyana cewa sanarwar taron na PDP ya kamata a samu sanya hannun shugabanta na ƙasa da kuma sakataranta na ƙasa. Jam'iyyar dai na fama da rikici kan kujerar sakataren jam'iyyar ƙasa, inda Samuel Anyanwu da Sunday Ode Okoye ke jayayya kan wanda ya dace da wannan matsayi. Najeriya ta fuskanci karuwar zazzaɓin Lassa, inda aka samu sabbin 11 da aka tabbatar sun kamu a wannan shekara, wanda ya ƙara yawan mutanen da suka rasu zuwa 143. Abokiyar aiki Zubaida Abubakar Ahmad ta tattauna da likita a fannin cututtuka daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Usman Umar.
Cuta ta Lassa cuta ce wacce take, kamar yadda kowa ya sani, ta daɗe a tare da mu, kuma takan yawaitan faruwa irin wannan lokacin a kowace shekara. Alamomin gaskiya sukan yi kamanceceniya da alamomin cutukun da muka saba da su yau da gobe. Misali zazzaɓin malaria, zazzaɓin typhoid. So yakan yi wahala gaskiya a tantance su, saboda za su zo da zazzaɓi, ciwon kai, kasala, nauyin jiki, da ciwon gaɓoɓi da abin da ya kama da haka. To abin da yake bayyana su in aka yi sa'a wani lokacin shine ainihin fitar jini, wato bleeding kenan, wanda zai iya faruwa ko ta hanyar kamar haɓo ko fitan jini daga baki ko daga ido ko daga dubura ko daga gaba idan mace ce misali. Yawwa, so akan gane wannan. Dole a ɗau matakin killace kai da kare kai wajen misali ɗaukansa. Akwai ainihin a kowane local government ko a kowane ward ward akwai ma'aikatan lafiya da ya kamata a sanar da su idan irin waɗannan cutaku suka ɓarke a bainar jama'a. Yawanci akwai disease surveillance and notification officers a local government, a ward ward akwai ward focal persons. So su ake kira, su suka san matakan da za a abin nan. To kuma ko da ba su ɗin, misali za a kiyaye, a ɗau matakan, misali in a mota ce, misali a sa mutumin daga ɓangare guda, a dai taƙaita cuɗanya da cakuɗuwa idan misali ana tunani ko harsashen cewa wannan zazzaɓin Lassa ne. So matakan kariya, an ce rigakafi ya fi magani. So babban abu shine mu ainihin tsaftace muhallinmu. A tsaftace muhalli, Da duk inda yake akwai a gidaje ko a cikin unguwanni ramuka ko matattara na ɓeraye da abubuwa da suka yi kama da haka, a tabbatar an magance su, a tsaftace muhalli, a tsaftace gidaje, ramuka a tattoshe su, a sa magani, misali maganin ɓera ko tarko ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma matakai na tsafta, tun da kin ga wannan ɓeran ta hanyar ko kashinsa da fitsarinsa ko wani dai abu da ya fito daga jikinsa ake samu, to lallai a ɗauki matakai na rufe abinci, kar a bar abinci ko a gona ne, misali irin wurin shanya abincin nan, a shanya abu sasakai haka, ko a gida, ko a bar abinci a buɗe yadda ɓeraye za su iya zuwa su saka baki ko su yi fitsari ko su yi kashi a ciki. A sa abinci a cikin mazubi ko a cikin buhu mai kyau mai tsafta wacce ba ta da fashewa, ko in mazubi ne a rufe shi yadda ba zai zamanto za su kai ga sun samu kaiwa ga wannan abincin ba ko su taɓa. In ma kuma aka tashi dafawa, a dafa shi ya dahu sosai gaskiya. Yawwa, so shi ne.
A cikin 'yan watannin nan jihar Kano na fuskantar karuwar ayyukan tada hankali da suka hada da faɗan daba, ƙwacen waya da sauran laifukan tarzoma a kan tituna, musamman a birnin Kano da kewaye, inda wasu lokutan ma suke jawo asarar rayuka da dukiyoyi sakamakon faɗan daba da kuma ƙwacen waya. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir ta ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar garin kan shin me yake kawo yawan faɗace-faɗacen daba.
Eh to, magana ta gaskiya, kin san shi hukunci doka uwar kowa ce. Dan kamar yadda suke kwacen waya, suke kashe mutane da sauransu. Da a ce ana hukunci daidai da abubuwan da suke da sauransu, ina ganin da mun samu sauƙin wannan abubuwan da sauransu. Saboda misali yanzu mutum ne ya je ya anshi makami a tunda dai a dokokin ƙasar da duk muna da dokoki. Yau an ce mai fashi da makami ga abin da za a mai, mai kaza ga abin da za a mai. To su bayan Allah nan da suke raunana mutane, suke kashe mutane, da a ce in aka kama su ana hukunci daidai da abubuwan da suke gani, to ina gani gaskiya da a samu sauƙin wannan abu.
Gaskiya ya kamata hukumomi su ɗauki doka mai tsanani akan waɗannan mutanen da suke sakamakon yi wa waɗannan mutane suke nakasa su ko kuma suke illata su ko kuma har su kai su ga makasa. To ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki doka wanda ake ganin kamar su alƙalai ya kamata kamar da abin da ya kamata su yi, su irin dokar da ake cewa robbery, wanda ya kamata a ce duk wanda ya kama a kai shi wajen da za a ɗaure masa ko hukuncin ɗaurin rai da rai ko kuma a mai ɗauri na hukunci mai tsanani wanda zai iya shekara 5 ko 10 ko 20 ma bai fito ba.
Yaran da suke wannan ƙwacen wayar, za ki duba akwai, bana mantawa kwanaki akwai wanda PRO na Kano State ya yi hira da wani yaro ba makaranta. Rashin makaranta shine yake haifar da wayannan jahilci. Sai ki ga yaro ya taso, iyayensa ba su isa su gaya mai ba, daga ya fara shaye-shaye ƙarshe sai ki ga ya ɗau wuƙa. Yau in ya ji bai da kuɗi sai ya zo ya tare hanya ya ƙwaci wayan mutane. Problem ɗin da yake faruwa gaskiya, akwai babban laifi kaga an kama mai laifi, kuma kaga wani ɗan siyasa ko wani mai unguwa ko wani mai kuɗi ya zagaye ya je ya yi belin ɗin ɗan daban da yake zuwa ya caka mutum wuƙa ya ƙwaci wayarsa. Magana ta gaskiya, ya kamata a ce gwamnati ta ɗau babban mataki. Idan an kama mai ƙwacen waya, to kada a sake shi, a kai shi kotu ta yanke mai hukunci, ya je ya girbi abin da ya girba.
Abin da nake gani kawai, gwamnati abin da za ta duba shine ta duba duk wata harka ta ɓangaren ilimi da za a samu a ilmantar da matasa. Duk shine babbar damuwa kawai. Babu wata inda matsala take kawai daga nan ne kawai. Babu inda mai ilimi zai yi irin abubuwa irin wa'innan kawai shine.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku yi sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkamu da dawowa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA reshen jihar Kano ta ce ta karɓi 'yan Najeriya 147 da aka dawo da su daga Agadas da ke jamhuriyar Nijar. Cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X, ta ce mutanen sun sauka ne a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 12:48 na rana a ranar 16 ga watan Yunin shekarar 2025. Hukumar kula da ƙaura ta duniya IOM ce Tare da haɗin gwiwar wasu hukumomi masu kula da harkokin 'yanci rani suka jagoranci dawo da su gida. NEMA ta ce waɗanda aka dawo da su sun ƙunshi maza 143 da mace guda da kuma ƙananan yara uku. An kuma bayyana cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka dawo da su na fama da rashin lafiya kuma ya samu kulawar gaggawa daga ƙungiyar agaji ta Red Cross da ke wajen bayan da taimako a wurin. Ƙungiyoyin ma'aikata na Kwalejin Ilimi ta Jihar Kaduna da ke Gidan Waya Kafanchan sun bayyana aniyar su na fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 daga ranar Alhamis 19 ga watan Yunin shekarar 2025. Sanarwar ta fito ne daga wani taron manema labarai da shugaban haɗaɗɗiyar majalisar ma'aikatan, Comrade Alkali Marajos, ya jagoranta. Wannan matakin ya biyo bayan ƙarewar wa'adin kwanaki 14 da suka baiwa gwamnatin jihar, wanda zai ƙare ranar Laraba 18 ga watan Yuni shekarar 2025. Majiyarmu ta rawaito cewa ƙungiyoyin da suka hada da na ƙungiyar malaman kwalejin ilimi da ƙungiyar manyan ma'aikatan kwalejin ilimi ta Najeriya da kuma ƙungiyar ma'aikatan da ba na ƙungiya ba na buƙatar ɗaukar matakin gaggawa kan batutuwan walwalar ma'aikata da suka ce gwamnati ta yi sakaci da su duk da alƙawuran da ta riga ta ɗaukar musu. Daga cikin manyan buƙatun da ƙungiyoyin ke nema akwai aiwatar da tsarin albashi na CONPSS da kuma CONTISS da kuma gyara dokar ritaya ta shekaru 65 don ta shafi hatta ma'aikatan da ba masu koyarwa ba. Ƙungiyoyin sun gargaɗi cewa rashin cika waɗannan buƙatu zai tilasta musu fara yajin aikin gargaɗi daga ranar 19 zuwa ranar 23 ga watan Yunin wannan shekarar da muke ciki. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa ta shirya zama da 'yan bindiga domin tattaunawa idan har suna da niyyar ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya. Wannan bayanin ya fito ne daga hadimi na musamman kan harkokin tsaro na Gwamna Ahmad Aliyu, Kanal Ahmad Usman mai ritaya. Gwamnati ta ce a tarihi an fi samun damar warware rikice-rikice da dama ta hanyar yin sulhu ba ta hanyar amfani da ƙarfi kaɗai ba. Haka kuma gwamnatin jihar ta nuna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, shugabannin rundunonin tsaro da dukkanin jama'ar, wato da dukkanin jami'an tsaro da ke aiki wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Gwamnati ta yaba da shirin da gwamnatin tarayya ke yi na tura masu gadi daji domin inganta tsaro. Amma ta jaddada cewa dole ne a tabbatar da sahihanci da amincewar al'umma wajen ɗaukar aikin. Ta ce wannan zai taimaka wajen samar da amana da goyon baya daga mutanen da ake son karewa. Wannan mataki yana nuna cewa gwamnati na son yin haɗin gwiwa da al'umma domin samar da dawwammamen zaman lafiya a yankin. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗi cewa Iran za ta bayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasar. Cikin wani jawabi da jagoran ya gabatar wa al'ummar ƙasar aka kuma yada a gidan talabijin na ƙasar, Ayatollah ya ce Iran ba za ta lamunci hari daga Amurka ba. Idan Amurka ta yi amfani da ƙarfin soja, za ta fuskanci lahani da ba za a iya gyarawa ba. Mutane masu hikima waɗanda suka san Iran da mutanenta da tarihinta sun san cewa ba a yi musu barazana, domin Iraniyawa ba mutane ne da ke miƙa wuya ba. Tsaka mai wuyar da Amurka ke ciki kan ko za ta tallafa wa Isra'ila wajen kaiwa Iran hari ko kuma ta tsame hannunta kacokan daga rikicin ya fallasa rabuwar kawuna da ke tsakanin masu goyon bayan shugaba Donald Trump. Rahotanni sun nuna cewa shugaban na Amurka na tunanin tallafawa Iran wajen tarwatsa cibiyoyin sarrafa nukiliya na Iran bayan tattaunawar da ya yi da masu ba shi shawara kan tsaro a fadar White House a ranar Talata. Masu goyon bayan taken Trump na fifita Amurka a kowane yanayi sun dage kan cewa Trump ya ci alwashin kaucewa tsoma Amurka cikin dogwayen yaƙe-yaƙe irin waɗanda suka janyo kashe-kashen ɗimbin dakarun Amurka a Afghanistan da Iraki. Sai dai 'yan ina yaƙi na jam'iyyar Republican mai mulki na ingiza Trump ya afkawa Iran.
Sanata daga kudancin Carolina Lindsey Graham ya ce abu ne da zai amfani Amurka idan aka hana Iran mallakar makami na nukiliya, idan dai ta dage kan cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne. Wato Iran dai ta dage cewa makaminta na nukiliya na zaman lafiya ne. To daga ɓangaren wasanni kuma ga Sirajo na iya kududdufawa da yadda take wakana a fagen na wasanni.
Dan wasa Kimi Antonelli ya zamanto cewa ɗan wasa mai ƙarancin shekaru karo na uku, ko in ce na uku a tarihi, da ya kafa tarihin lashe gasar cin kofin tseren motoci da ake kira da Formula 1. Ya lashe wannan gasa ina da shekaru 18 da watanni 9 da kwanaki 21. Dan wasa Bernardo Silva ya zamanto sabon jagora, ko na ce kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, biyo bayan gyare-gyare da garan bawul aka yi a ƙungiyar na wasu 'yan wasa da suka tashi. Haka zalika, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mamelodi Sundowns ta ƙasar Afirka ta Kudu ta zamanto cewa ƙungiya ta farko a nahiyar Afirka da ta samu zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 2, kwatankwacin sama da naira biliyan 3 kenan, bayan ta lashe wasan farko a gasar cin kofin zakarin nahiyoyi. Abin da za mu karkare da shi a nan shine ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama daga nahiyar Turai na ƙorafin cewa ciyawa, ko in ce kyawun yanayin filin wasa da ake fafata wasanni a ƙasar ta Amurka na gasar zakarin nahiyoyi ba su da kyau, ba irin na Turai ba ne.
Gabaki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara jihar Benue sakamakon rikicin da ya jawo asarar rayuka. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar jikkata shugaban ISWAP a Najeriya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA reshen jihar Kano ta dawo da 'yan Najeriya sama da 100 daga Agadez. Daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Iran ta lashe takobin yi wa Amurka lahani matuƙar ta kai mata hari. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.